Ne muke ɗaukan cutar sanyi infection ƙaramin ciwo, amma ba ƙaramin ciwo ba ne ba, yana hana haihuwa, shi ke ɗauke ni'ima, ya sa ma namiji ƙanƙancewar gaba da mazaƙuta, shi kanshi ya rasa ma menene ke damun shi. To sanyi infection ne ba wani abu ba, saboda idan kai sakaci zai iya haifar maka babban illar da baka taɓa tunani ba. To kamata yayi mu tashi tsaye mu nemi magani, saboda lafiya ita ce jarinmu. Sai da lafiya zaka iya aikata komai, sai kana da lafiya ne ma zaka iya biya ma iyalinka buƙatar su. To kai kanka a jikinka baka jin daɗin jikinka, zaka ji jikinka wani iri. Ta yaya za a yi kai ma baka ji daɗin jikinka ba har ka iya biya ma iyalinka buƙatar su? A gaban mace tana fitar da farin ruwa, namiji ma yana fitar da farin ruwa. Zaka ji ƙaiƙayi a gabanka, walau mace walau namiji. Sa'an nan zaka ji cikin ƙashinka kana jin yana yawan yi maka ciwo. To duk sanyi infection ne yake haddasa wannan abu. Wannan magani namu yana maganin sanyin infection mai sa sanyin mara, sa'an nan kuma mai sa ƙurajen gaba, da sanyi mai sa sanyin jijiya, sa'an nan kuma da sanyi mai sa kumburin gaba, da sanyi mai sa ƙaiƙayi kawai yake fitar maka, sai dai kawai ya fitar maka da ƙuraje, ba za ka ji komai ba, wani ma ko ƙaiƙayin baya yi. Idan ciwon sanyi na infection ya so mugunta, za ka ji baka jin komai a jikinka, kai dai kawai kana jin ka lafiya ƙalau, amma duk wani sauran abubuwa wanda ya kamata a ce wani ɗan uwanka yana ba da labari ya ce shi jikin shi kaza da kaza, kai duk za ka ji baka jin su. To sanyi ne yana nan ciki, yana so ya maka mugunta, ya shiga ya zauna a cikin jikinka. To ka tashi ka nema magani, saboda lafiya ita ce jari. Ka tashi tsaye ka nemi maganin sanyi domin ka biya ma kanka da iyalinka buƙata, domin ki biya ma mai gidanki buƙata, ke kanki a jikinki zaki ji daɗi, kai kanka a jikinka zaka ji daɗi. Don haka ku neme mu akan nambobin waya kamar haka. Da yardar Ubangiji za mu same ku a duk inda kuke. Maganinku idan kuka kira zai ishe ku har inda kuke. Mun gode.